Farko ga muhimman kanunsu. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin sakin tan 120,000 na kayan abinci. Ministocin ƙasashen ECOWAS sun gana kan ficewar Burkina Faso, Mali har ma da ƙasar Nijar daga ƙungiyar. An kashe sojoji uku da 'yan sa-kai guda biyu a jihar Nasarawa. Hakanan daga ƙetare za ku ji cewa 'yan sanda a ƙasar Brazil sun fara bincike kan yunƙurin juyin mulki. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 28 ga watan Rajab shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta, wanda ya daidai da 9 ga watan Fabrairu shekara ta 2024. Kanun labaran kuka saurara, yanzu ga cikakkunsu tare da ni Usainu Abdullahi Ƙofa. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ba da umarnin gaggauta sakin sama da tan 100,000 na kayan abinci iri-iri daga ma'ajiyar tsare-tsare da kuma ƙungiyar Rice Millers ta Najeriya a matsayin martani na gajeren lokaci kan matsalar ƙarancin abinci a faɗin ƙasar nan. Ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a na ƙasa, Alhaji Muhammad Idris, ne ya bayyana hakan a ganawarsa da manema labarai a fadar gwamnatin tarayya bayan wani taro na kwamitin da shugaban ƙasa ya na musamman kan agajin abinci na gaggawa a ranar Alhamis. Idris ya kuma sanar da cewa gwamnatin ta ba da shawarar fara shigo da duk wani gibi da aka samu bayan an sako kayan abincin. Ministan ya ce gwamnatin za ta ɗauki matakan da suka dace kan masu tara kayan abinci, inda ya ƙara da cewa ana ɗaukar matakan gaggawa don tabbatar da samun abinci ga 'yan Najeriya. Ministocin harkokin waje na Ƙungiyar Tattalin Arzikin Yammacin Afirka wato ECOWAS na taro domin tattaunawa kan ficewar ƙasar Burkina Faso, Mali da har ma da Jamhuriyar Nijar daga ƙungiyar ta yankin. Taron da ake yi a hukumar ta ECOWAS da ke Abuja shi ne kuma yin la'akari da yanayin siyasa a ƙasar Senegal, inda shugaban ya ɗage zaɓen shugaban ƙasa wanda ya haifar da gagarumar zanga-zanga. A cewar shugaban hukumar ta ECOWAS Dr. Aliyu Turai, taron zai yi la'akari da sanarwar janyewar ƙasashen uku da kuma aiwatar da su. Turai ya jaddada cewa a matsayin al'umma wannan shi ne lokaci mafi dacewa da yankin ya zauna tare da ƙalubalen da ake fuskanta. Ya tunatar da taron cewa ECOWAS ba cibiya ba ce, al'umma ce. Ya ce iƙirarin da ƙasashen ke yi ba shi da tushe na haƙiƙa kuma su yi gaggawar yin hakan. Kuna sauraron labaran ne daga Dala 360 tashar albarka. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta, YouTube Dala 360, TikTok Dala 360 har ma da Instagram Dala 360. Za ku iya ziyartar mu a fejinmu na Facebook Jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku a kan labaran da kuka saurara a lambar mu ta WhatsApp 09121684474. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa. Yanzu labaran zai ɗora. An kashe sojoji uku da 'yan sa-kai biyu a wani hari da wasu da ake zargin 'yan bindiga ne suka kai a ƙaramar hukumar Toto a jihar Nasarawa. Kwamishinan ayyuka na musamman na tsaro da ke jihar, Timothy Kasuwa, ya tabbatar da faruwar lamarin ga gidan talabijin na Channels a ranar Laraba, inda ya bayyana cewa mutane biyar sun rasa rayukansu a lamarin. "Gaskiya ne sun kashe sojoji uku da 'yan sa-kai biyu," in ji kwamishinan. Wasu da ake zargin 'yan bindiga ne su suka yi musu kwanton ɓauna a lokacin da sojojin suka je aikin share fage yayin da suke dawowa. Lamarin dai ya lafa, sojoji sun ƙara ƙarfafa jami'ansu da ke kewayen yankin. Da yake bayyana cewa an tura ƙarin jami'an tsaro yankin domin daƙile taɓarɓarewar doka da oda, kwamishinan ya ce gwamnatin jihar ta ɗauki nauyin lamarin tare da yin ƙoƙarin shawo kan lamarin. Yanzu kuma za mu leƙa ƙasashen ƙetare. Rundunar 'yan sanda a Brazil ta fara wani gagarumin bincike A kan muƙarraban tsohon shugaban ƙasar Jair Bolsonaro kan rawar da ake zargin sun taka a yunƙurin juyin mulki a ƙarshen shekara ta 2022. 'Yan sandan sun ce tsohon shugaban ya jagoranci wani yunƙuri da bai yi nasara ba na neman ci gaba da zama a kan mulki bayan kayen da ya sha a zaɓe a hannun jagoran masu ra'ayin kawo sauyi Luiz Inacio Lula da Silva. Kafofin watsa labarai na Brazil sun ce yunƙurin juyin mulkin da ake zargi bai yi nasara ba ne saboda shugabannin sojoji sun ƙi bayar da goyon baya. An kama uku daga cikin tsofaffin jami'an tsohon shugaban ƙasar da kuma shugaban jam'iyyarsa. A hira da kafofin yaɗa labarai na Brazil, Mr. Bolsonaro ya koka da cewa sama da shekara ɗaya da barinsa mulki, har yanzu hukumomi na yi masa bita da ƙulli. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu yi sallama ga bitar wasu daga cikin muhimman kanunsu. Kun ji cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin sakin tan 120,000 na kayan abinci. Ministocin ƙasashen ECOWAS sun gana kan ficewar Burkina Faso, Mali har ma da ƙasar Nijar daga ƙungiyar. Daga ƙetare kun ji cewa 'yan sanda a ƙasar Brazil sun fara bincike kan yunƙurin juyin mulki. Karin maganar mu a yau cewa yake, abin na yi ne an sa mage a lalle. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wanda ya tattara labaran Kabiru Suleiman, Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi ya tace mana su, Umar Ishaq Umar Sharaɗa shine ya sada da ku. Ni da na karanto Usaini Abdullahi Ƙofa nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka.
Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.